Bidiyon 'yar TikTok Maman Kare tsirara ya bayyana. 'Yan Gombe sun daddannawa J-Town ashar kan tallata Pantami. A halin yanzu fa bidiyon wata 'yar TikTok mai suna Maman Kare shi ne fa ya bayyana a masana'antar, inda ake ta yamaɗiɗi da ita. Ita dai wannan mata ta ga duniya kuma ta ga jarrabawa. Ga sunanta Maman Kare, sannan kuma ga bidiyoyi sun bayyana, wanda hakan ne fa yasa wasu ke ganin cewa Allah dai ya tsare, domin ko masana'antar TikTok kowa abun da ya ga dama yake yi. Lallai ya kamata mutane da kuma 'yan mata su gane babu amfanin ka dinga ɗaukan kanka tsirara ko wani abu ka ajiye shi a waya ko kuma ka tura wa wani ko wata, ganin yadda yanzu mutane ba abun yadda ba ne, ko ɗan uwanka ka iya daɓa maka wuƙa a baya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane wa idonku.
To tsohuwar guzma, mama da ake tuna ta kashi, maman kare, kaya na fa na ji shiru fa, doguwar riga ta da riga da wando na. Kin ce ni zaki haɗa wa setup. To ani ba kawalci ake ma balle ki haɗa min setup. Eh dai can ki haɗa ƴaƴanki setup da wannan ƴar taki da kika aurar, su zaki haɗa setup ba ni ba. Kin ce zaki zane ni. To me za na mu haɗa Audu ba kwakiyan titi mu yi dan ba mu ga wa za a ci. Idan kuma hakan bai miki ba, dan Allah dan Annabi ko G Fresh ne ya haɗa mana faɗa ni da ke a tare yan TikTok kamar yadda aka yi wa Kata Efe da Zazu, mu gani da ke waye zai ci galba. Don gutsun uwarki, tsinanniya, matsiyaciya, jahila. Ke uwar kare, Allah ya tsine miki, maman kare. Eh ya na a gutsun uwarki shegu dai dan kutumar uwanki. Idan kin isa ni kadi ba kin ce za ki zane ni ba. Idan baki manta ba, kin ga wannan noshin da na miki a Multicam kaɗan ne da kika gudu kika kwaki buɗe ƙofa. To wallahi kaɗan ne. Kar ki bari mu yi gaba da gaba idan ba sai na zane ki ba. Ai ni saboda ke da ɗan kare na nake yawo. Ɗan kare zane ki zan yi bulalata mai kyau lafiyayya nake duka wallahi. Matsiyaciya mai bakin iyaye, jiki duk yayi kore, bakin nono duk ƙuraje. Kina nan kina cewa za ki fitar da update ɗin wasu, baki fitar da na wasu ba, gashi an fitar da naki. Ta Allah ai daman duk wanda yake nema ya tozarta wani, to Allah shi yake tozartawa. Munafuka, jahila. Ni fa da ke fa muna cikin mota aka ce miki "Where are you going?" Kika ce "Morning." A ƙara ce miki "Where are you going?" Kika ce "Morning." Dan Allah ran annaba ji akwai turanci. Daman wancan tsohon mijin naki ma an gaya min asiri kika mai, da aka gane asirin ya karye. Sannan gidan da kike kuma ai mijinki ne da ya aure kina bin maza sai ya sake ki ban miki kira, yanzu kuɗin haya ya ƙare, dole a kwashe kaya. Ai an ce min kina ni'ima kuma na je ni'iman ban same ki ba dan me cin uwarki tsinanniya, bakin nono duk kuraje. To an gama cin ta, ni fa na ga ta kashin ki ma da gindin naki duk sun haɗe, matsiyaciya.
Maman kare, uwarki dai ta rangaza, wadda kika tashi daga Inisawa saboda yayanki ya haukace yana shaye-shaye, kuka gudu kuka bar shi, ita kike zagi mai waina ba?
Ya ke wannan karuwa mai raye-raye akan an baki nama. Mutsiyaci na tsinanniya mara daraja mai zina da aurenta mai lesbian gidanku duk matan.
Maman kare, maman dawal gindin uwarki. Ummi ta Shakira ta gode ma Allah ta tsira to da shago. Ke da me kika tsira? Banda abun kunya ba abin da kika ban ma ubanki da yake kwance a cikin kabari.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Gombe sun daddanna wa Aminu J Town ashar saboda ya tallata Isa Pantami. Lalle siyasa ta gaji wasu matsaloli da dama, ganin yadda za ka fito ka tallata ɗan takaranka sannan kuma wasu su fito su kushe, wanda hakan ne wasu ke ganin cewa daidai ne. To sai dai a halin yanzu kuma 'yan Gombe, musamman masoya Jamilu Isiyaku gwamna, wanda aka ce gwamnan Gombe ne yanzu Inuwa ya tsayar da shi, shi ne fa masoyansa suka fito suka yi wa Aminu J Town wankin babban bargo a masana'antar TikTok kan wannan zantuttuka. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Akwai matsaltsaloli da suke ta faruwa da kuma sauran abubuwa da ya kamata mutane su ƙara fahimta game da siyasar Najeriya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mai suna Malam Isa Ali Pantami shine dan takarar da Allah yake so. Wannan dan takarar mai suna Malam Isa Ali Pantami shine dan takarar da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya suke so, suke ƙauna.
Kai dan hasko ni tanan da Allah, ku dan hasko ni, ku dan hasko ni. Salamu alaikum. Kai sallaman ma dai kawai dai na ne ba dan kai ba, dan yan comment section ne da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Kai wato Aminu J Town kake kowa ne zaka ci gutsun uwarka. Bari in gaya maka, face and face kenan.
Mu 'yan Gombe, dan gutsun uwarka, ba a mana shishigi, ba a shiga al'amarin da ka je ka ji da garin kaman dan durun uwarka. Kai za ka shigo kana cewa wani mu zaɓi gindin uwarka, har da wani ga zaɓin Allah. Allah ne gaya ma shi Isa Ali Pantami shine zaɓin sa, dan gutsun uwarka zaka ce mana ga zaɓin Allah dan durun uwarka? Ko mu mun gaya ma abubuwan 'yan Gombe, 'yan Gombe yanda ka gan mu a haka ka bar mu haka, in ba ka bai ka ci mata tselen gutsun uwarka. Bar na gaya ma. Be careful, ka mai da hankalinka, wawa jahili kai. Kai ba dama an jima ana cewa daƙiƙin jahili ne kai, ban gamsu ba sai yau na tabbatar jahili ne kai. Har an jima siffofi da Annabi ya ce a zaɓi shugaba, makaryatan za mu zaɓa, ɗan shegiya, macuci, ɓarawo. Za ka zo kana za ka ci gutsun uwarka da kai da Isa Ali Pantamin dukan ku, wallahi tallahi, dan gutsun uwarka. Wani wayo ga zaɓin Allah, dan kutumar ubanka. Zaɓin uwarka za mu bi, dan gutsun uwarka. Kana ce mana shege kare mai neman kashi, kana ce mana wai ga zaɓin Allah, wai ga zaɓin gwamna. Mun bi zaɓin gwamnan, uwarka za mu bi, garinka ko garinmu? Mu ba mu shawara, ba a gaya mana mu yi ba, a gaya mana ba za mu yi ba, don gutsun uwarka. A daren nan na kalli post ɗin nan, na ji in na kwanta ma na yi bacci ma na ce wai sannan zan ba da amsa, hankali na ba zan ya bacci ba, don na ce a haska min tocila, don gutsun uwarka baka amsa. Ka mai da hankalinka, mu ba kallon sauran jihohi wani da aka zo kana mana shishigi, kana gaya mana muga yanzu nan inda kana kusa ma da ka jirjan mun, don gutsun uwarka. Yanzu nan da ka tabbatar da 'yan Gombe kake zancen, har za ka zo ka shiga kai yayin kai mai da hankalinka, dan gudun uwarka, za ka ci durun uwarka radin Allah. Bar na gaya ma ta anan yau ka jama ba zan yi bacci ba. Kai da Allah dan kashe wannan hasken.
An zo daidai gaban da nake so na yi magana, wato abin da ya faru a Gombe State. Yawa magana gaskiya kenan a faranti babu bai. Sai mutane na fa, idan kuka lura su fa, ba wai zaɓin al'umma suke buƙata ba fa. Waye ne mai kishin al'umma? Waye ne zai kawo canji ga al'umma? Waye ne zai yi aiki tukururu, wato saboda zai benefitin na al'umma, ko kuma zai based on interest na al'umma da kawai gaba ɗaya? Ba shi suke duba ba fa. Waye zai rufa musu asiri a mundahana da suka yi da dukiyar al'umma shine kawai a gaban su. Magana gaskiya kenan a faranti babu bai. Saboda ni da ku mun riga mun sani tsakani da Allah dai kam, duk da cewa ban san wancan ɗayan ba yau, amma kuma dai ko ba komai dai kam ana kyautar da zato idan malam ya ci takarar gwamnan mene jihar Gombe zai kwatanta. Maganan gaskiya kenan a faranti babu bai. Amma a da yake ya riga san malam idan ya riga ya ci, malam zai iya kai lamarin Najeriya wannan sai Allah, Allah dai ubangiji mu dace. Saboda haka dai koma mene dai zai faru ne, ni dai a shawarce, yawwa, ni dai shawarar da zan ba duk wani ɗan takarar da gwamnati ke mara mar baya, kuma yadda yana da capacity, zan ƙara maimaitawa, yadda da capacity, yadda da nagartan shi, yadda da cewa zai kawo positive impact wa society shi, wa al'umman da yake mulka, canza party idan sun ki su bashi party. Duk da cewa ma ina ga yanzu is too late ma, maganan gasken kenan, saboda membership ticket ma in kace za ka yi campaign ma da sauransu haka ne, kamar riga rufe ma, shine ma matsalan gaba ɗaya dai. Amma in ba haka ba, da tun farko da suka riga suka gane cewa ba za a ba su takara ba, sai su canza party kawai, saboda kar a yi asara. Asara ne wallahi, ga mutum nagartacce nan, amma kuma saboda baya da back up na gwamnati, shikenan ya zama asara, al'umma sun yi asaran sa kenan. So exactly abin da yake ƙoƙarin faruwa a Borno State kenan, maganan gasken kenan. Saboda me? Yawanci House of Representatives wannan za a ce za a yi primaries ne, idan ko kuma idan aka ce za a yi primaries, ko kuma za a ce a yi consensus. Idan ba a yi consensus ba, to za a ce to in har kai ba nagartaccen ba kai ka ci ba, shikenan wancan mai nagartaccen mai kishin al'umma ya riga tashi a waste. Muna ji muna kallo. Allah da ubangiji samu dace, amin ya rabbal alamin. Oh duniya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, jihar Gombe gaskiya ta yi halinta. Zaɓe an riga an gama, mun riga mun san waye nasara. Wannan ɗan takaran shine ɗan takaran da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya yake so, yake ƙauna domin ya rufa masa asiri. Shi kuma wannan ɗan takaran mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya suke so, suke ƙauna. Wannan ɗan takara da kuke gani mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da Allah yake so. Wannan ɗan takara mai suna Malam Isa Ali Pantami shine ɗan takaran da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zaɓi mutum mai siffan shi matsayin shugaba, zai yi mana adalci. Wannan shine abin da yake tafiya. Tun yanzu an gama zaɓe, za mu ga za ku bi zaɓin Inuwa Yahaya ne ko kuma za ku bi zaɓin Allah, zaɓin Annabi. Za ku bi mutumin da Allah ya ce in ya cika siffofi kaza da kaza ku zaɓe shi matsayin shugaba, zai muku adalci. 'Yan Gombe, yanzu zaɓi ya rage naku.